To a daidai lokacin da al'ummar wannan ƙasa ta Nijar suke fatan su ga wannan ƙasa ta raba gari tsakaninta da sojawan ƙasashen waje, a nan kuma sai gashi ƙasar Amurka ta ba mu wannan ƙasa ta Nijar tallafin jirgin yaƙi da kuma kayayyakin yaƙi domin ci gaba da yaƙi da ta'addanci a wasu sassa daban-daban na kan iyakokin wannan ƙasa ta Nijar. To a daidai lokacin da al'ummar ƙasar Nijar suke fatan su ga wannan ƙasa ta raba alaƙa tsakaninta da Turawa, a nan kuma sai gashi ƙasar Amurka ta ba mu wannan ƙasa tallafin jirgin yaƙi da kuma wasu daga cikin kayayyakin yaƙi domin ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda na cikin ƙasa da ma kuma ƙungiyoyi na 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi wanda suke kawo hare-hare a wasu daga cikin iyakoki na wannan ƙasa. To ko shakka babu, wannan kyauta za a iya cewa ta zo wa da al'ummar wannan ƙasa ta Nijar da bazata. Don kuwa a daidai lokacin da ake zanga-zanga ta nuna ƙin amincewa da ci gaba da zaman sojawa na ƙasar Faransa a cikin wannan ƙasa da ma sojawan haɗin gwiwa na ƙasashen waje da suke zaune a cikin wannan ƙasa, sai kuma gashi aka gano ƙasar Amurka ta ba mu wannan ƙasa tallafin a jirgin yaƙi wanda tuni ya ma iso wannan ƙasa ta Nijar kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo. Kuma tuni an miƙa wannan tallafin jirgi da ma kuma wannan kayan aiki ta hannun ministan tsaro na ƙasa, wanda jakadan ƙasar Amurka wanda yake zaune a cikin wannan ƙasa ta Nijar ya miƙa wa ministan tsaro na cikin wannan ƙasa ta Nijar. To tuni dai hukumomin wannan ƙasa suka yaba da wannan kyauta ta hannun ministan da ke kula da harkokin cikin gida, wanda ya yaba ma da ƙasar Amurka bisa wannan tallafi da ta ba mu wannan ƙasa ta Nijar. Kuma ministan cikin gida ya bayyana ƙasar Amurka a matsayin uwa ga ƙasashen Afirka, duba da irin tallafi da kuma ƙoƙarin ganin kawo ci gaba da wannan ƙasa ta Amurka take yi a wannan yanki namu na Afirka, a cewar ministan harkoki na cikin gida. To ko shakka babu, jama'a da dama na ƙasa suna ci gaba da bayyana ra'ayinsu a dangane da wannan kyauta ta jirgi da kuma kayan yaƙi da ƙasar Amurka ta bawa wannan ƙasa ta Nijar. Ba don komai ba, wannan a wani lokaci ne wanda za a iya cewa al'ummar ƙasar Nijar suna fatan su ga sun raba gari tsakaninsu da Turawa na ƙasashen waje da suke zaune a cikin wannan ƙasa ko kuma suke ƙoƙarin ƙulla alaƙa da wannan ƙasa. A nan kuma sai gashi ƙasar Amurka ita kuma tana ƙoƙarin a sake ƙulla tata dangantakar da wannan ƙasa ta Nijar. To idan ba ku manta ba, a kwanakin baya mun kawo muku rahoton da yake cewa ƙasar Amurka da ƙasar Jamus da ma kuma sauran ƙasashen Turai suna ƙoƙarin ƙulla wata alaƙa wacce za ta bada wasu dakarun soji wanda za su zo su yada sansani a yankin Sahel, wanda aka bayyana yankin Sahel a matsayin yanki a matsayin ɗaya daga cikin yankuna a duniya wanda aka mai da shi wata cibiya ta ta'addanci, wanda kuma ƙasashen Turawa wanda suke ganin su a matsayin iyaye a duniya, wanda suka bayyana cewa za su ƙulla wata alaƙa ta sojin haɗin gwiwa wanda za su zo su yada sansani a wannan yanki na Sahel domin yaƙi da ta'addanci a wannan yanki. To ko shakka babu, al'ummar wannan ƙasa ta Nijar suna ci gaba da bayyana ra'ayinsu, kuma ƙungiyoyin fararen hula su ma suna ci gaba da bayyana ra'ayinsu. Duk da cewa har kawo yanzu babu wata ƙungiya ta farar hula da ta fito ta nuna ƙin amincewarta da wannan kyauta da ƙasar Amurka ta ba mu wannan ƙasa ta Nijar, amma dai wasu ƙungiyoyi na fararen hula duk da ba su fito ba sun bayyana suna ganin wannan kyauta a matsayin kyauta ce wacce bai ma kamata a karɓe ta ba, inda kuma wasu suke bayyana cewa ko shakka babu in dai ƙasar Amurka za ta iya ba mu wannan ƙasa ta Nijar a tallafin wannan jirgi, to ƙasar Nijar ko shakka babu tana da arzikin da za ta iya siyan wannan jirgi domin ta yaƙi ta'addanci a wannan yanki na cikin ƙasarta.